Wannan shine kalamin tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Abdulsalam game da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammad Buhari. Yayin da ya ce lokaci guda ne suka kwanta jinya a asibitin da ke London da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Amma daga ƙarshe dai an sallame sa, sai kawai mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ta riske shi. Da aka tambaye shi game da rayuwar General Muhammad Buhari, bayyana cewa Muhammad Buhari yana da wata rayuwa. Rayuwa ita ce idan ka kyautata masa ba za ka taɓa yin dana sani ba. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashi Shatima ya yi wa tsohuwar First Lady Najeriya Aisha Buhari ta'aziyya. Bayan da gwamnatin jihar Katsina ta ayyana ranar Litinin da ranar Talata a matsayin ranar hutu. Gwamnatin tarayya ita ma ta ayyana ranar Talata a matsayin ranar hutu. Haka wasu dama daga cikin jihohi da suke arewacin Najeriya, musamman jihar Sokoto, su ma suka bada hutu a ranar Talata. Wannan shine tsohon hoton tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari da ya kai ziyara a gidan da yake kiwon dabbobi. Wannan kuma shine hotonsa da shi da iyalansa lokacin da yana shugaban ƙasar Najeriya. Manyan manyan 'yan siyasa a Najeriya, tun daga kan gwamnan jihar Borno wato Baba Gana Umara Zulum, kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan Ebele, a hali yanzu suna cikin garin London. A gobe ne da misalin ƙarfe 2 ake sa ran za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Wannan da ita ce ake kira da rayuwa. Allah Ubangiji ka gafarta masa kurakuran da ya a gare ka. Allah kai mana jagora.